Uwa masu albarka, a cikin wannan sati da za mu shiga za a rantsar da sababbin shugabanni da za su ci gaba da mulki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Shugabanni, shugaban ƙasa da mataimakinsa, da gwamnoni da mataimakansu, da sauran majalisu na ƙasa da kuma majalisu na jiha. Daga cikin wannan masallaci namu mai albarka, ko daga cikin wannan kasuwa mai albarka, akwai wanda suka shiga takara a cikinmu. Wasu daga cikinsu sun yi nasara, wasu suna ma mataki na maimaitawa na biyu, waɗanda muna sa rai su ma suna cikin waɗanda za su yi rantsuwa a cikin wannan sati. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya wuce musu gaba, ya kama musu hannu, ya ɗora musu hannu akan abin da yake daidai. Da yawa daga cikinmu kuma suna da alaƙa da masu mulki, wanda ya ji sai ya isarwa da wanda bai ji ba. ‘Yan uwa, muna da tsokaci guda huɗu akan abin da ya shafi wannan lamari. Lamari na farko shine rantsuwa da ake yi. Daga cikin bukukuwa da ake yi na miƙa mulki akwai rantsuwa. Hasali ma mu Hausawa muna cewa ana yin bikin rantsuwa. Wannan rantsuwa muna faɗarta, muna kallon abin kamar abu ne na wasa, muna kallon abin kamar wani abu ne na al'ada, kamar wani abu ne na biki, kuma ba abu ne wanda yake da girma, saboda shi wannan wanda zai kama wannan mulki zai rantse da abin da ya fi girma a aƙidarsa da addininsa. Mu musulmi muna rantsewa da Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma Alƙur'ani mai girma, kasancewa Alƙur'ani siffa ce daga cikin siffofin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan yana ƙarawa wanda ya rantse nauyi akan nauyi, nauyi na amanar da aka ɗora masa na shugabanci, sannan kuma nauyi na biyu, nauyi na rantsuwa da Alƙur'ani, nauyi na rantsuwa da Allah akan cewa zai riƙe amana, nauyi na abin da aka ɗora masa na mulki, wanda shi kansa jagoranci nauyi ne da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ɗora wa mutum, sannan kuma nauyi ne ba ƙarami ba sai ga wanda ya samu ikon saukewa wannan nauyi, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala an, lokacin da ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bashi muƙami, ya ce ya Rasulullah, ala tasta'miluni, ya manzon Allah, ni ma ba za ka naɗa na wani muƙami ba? Sai manzon Allah ya bigi kafaɗarsa, sai ya ce ya Aba Dharr, ya kai Aba Dharr, innaka da'ifun, na san cewa kai kana da rauni, wa innaha amana, duk wani matsayi da za a baka, duk wani jagoranci da zaka ɗauka na al'umma amana ne, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, kuma wannan shugabancin taɓewa ne da kuma nadama ranar lahira, illa man akhadha bi haqqiha, sai dai wanda ya riƙe wannan shugabanci ko wannan jagoranci da haƙƙinsa, wa adda alladhi alaihi fiha, sannan ya sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora masa na wannan jagoranci. Kun ga asali shi wannan jagoranci ba ƙaramin nauyi ba ne mutum yake ɗora wa kansa. Bayan nan sai kuma nauyi na rantsuwa, mutum ya ɗauki abin da ya fi girma a cikin abubuwan da ya imani da shi na ibadarsa, shine Allah mahaliccinsa da Alƙur'ani, sannan ya yi rantsuwa da shi, kuma alhalin ya san cewa yana ƙarya yake yi. Mutum ya ɗaga Alƙur'ani ya rantse da shi akan cewa ba zai ci amana ba, alhali a cikin zuciyarsa ya san cewa yana da niyyar cin amana. Mutum ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse da Allah cewa ba zai yi sata ba, alhali a cikin zuciyarsa ya san cewa yana da niyyar sata. Mutum ya rantse da Allah akan cewa zai yi adalci, alhali a cikin zuciyarsa ya san cewa ba zai yi adalci ba. Wannan yana da hatsarin gaske, domin wannan shine malamai suke cewa al-yaminul ghamus, rantsuwa da take caciman mutum ta turmuza shi ta nutsar da shi a cikin wutar jahannama, wadda take jawo wanda yake yin ta zuwa ga azaba Allah. Hasali ma Ubangiji subhanahu wataala yana iya gaggautawa wanda ya rantse da Allah akan ƙarya, alhali ya san ƙarya yake yi, hukuba tun a duniya, ya jarrabe shi da talauci, ko ya jarrabe shi da lalacewa, ya jarrabe shi da rashin kwanciyar hankali. Wal azabul akhiratu ashaddu wa abqa, azabal lahira kuma tafi tsanani, sannan kuma tafi zama dawwamammiya. Wanda yake rantsewa da Allah akan ƙarya, ko a kasuwanci, ko a wata mu'amala ta duniya, alhali ya san ƙarya yake yi, wallahi wannan Ubangiji subhanahu wataala yana iya jarrabar sai ya dawwama a cikin talauci. Idan kuma mai mulki ne, Ubangiji subhanahu wataala ya bashi mulkin, ya bashi komai, amma a hana masa kwanciyar hankali, a hana masa nutsuwa. Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa babu wani abu da Allah yake gaggauta ba da ladansa a duniya kamar sada zumunci. Da haka wanda zaka ga arzikinsa yana tashi kamar kumfa, kamar an kaɗa sabulu, in ka duba zaka ga bai yi wasa da zumuncinsa ba. Sannan babu abin da Allah yake gaggauta hukuba da shi a cikin duniya, a duniya babu abin da Allah yake gaggauta hukuba da shi kamar yankewa zumunci da kuma rantsuwar ƙarya.
Hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce, laisa shay'un, babu wani abu, uti Allah fihi, wanda ake yi wa Allah biyayya a cikinsa, a'jala sawaban, wanda Allah yake gaggauta ba da ladansa, min silatir rahimi, fiye da sada zumunci. Wa laysa shay'un a'jala iqaban, babu wani abu wanda Allah yake gaggauta uquba da shi, min al-baghi wa qadi'atir rahimi, kamar keta haddi da kuma yankewa zumunci, wal yaminil fajira, da kuma rantsuwa ta ƙarya. Allah ya tsare mana imanin. Ɗaya daga cikin abin da yasa ake jarrabar da yawa daga cikin masu mulki saboda irin wannan rantsuwa, bayan nauyin da Allah ya ɗora wa mutum na amana, sannan mutum ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse da Ubangiji subhanahu wataala akan abin da ya tabbatar da cewa ƙarya yake yi, akan abin da ya tabbatar da cewa ba haka yake nufi ba, kuma ya tabbatar da cewa wannan ba shine a cikin zuciyarsa ba. Ɗan uwa, tsokaci na biyu shine duk wanda ya koma ya duba tarihin al'ummar musulmi, al'ummar musulmi ta yi dauloli da yawa, tun daga daular halifofin shiryayyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa daular Umawiyya, zuwa daular Abbasiyya, zuwa daular Mamalik, har zuwa daular Usmaniyya a Turkiya, da daular Usmaniyya a nan Najeriya, daular Usman dan Fodiyo. Idan ka koma cikin tarihi za ka ga duka waɗannan dauloli babu abin da yasa suka dawwama suka zauna lafiya sai adalci. Babu abin da ke ba da zaman lafiya, babu abin da ke sa kwanciyar hankali shugaba mai mulki ya zama mai adalci. Adalci kuma shine sanya komai a mahallinsa da ya dace da shi. Yan uwa masu girma, adalci hali ne mai kyau ga mai mulki, hali ne da yake dawo da kwaɗayi ko yake shine ɗan burin da ya rage wa sauran talakawa. Adalci shine wanda yake mai da komai zuwa ga mahallinsa. Da adalci ne ake samun sauƙi na rayuwa, da adalci ne ake samun kyakkyawar alaƙa da soyayya tsakanin masu mulki da kuma waɗanda ake mulka. Ubangiji subhanahu wataala yayi umarni da adalci, ya ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Sannan ya ce wa iza hakamtum bainan nasi, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, ku yi hukunci na adalci. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bihi, inna Allaha kana sami'an basira. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shugaba mai adalci ranar lahira a cikin mutanen nan guda bakwai waɗanda za su shiga cikin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshin Ubangiji subhanahu wataala. Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa sab'atun, mutane guda bakwai, yazilluhumullahu, Ubangiji subhanahu wataala zai yi musu inuwa, fi zillihi, a inuwarsa, yawma la zilla illa zillahu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji subhanahu wataala. Ɗan uwa, kasancewa ƙasarmu tana da mabambantan ƙabilu, tana da mabambantan addini, tana da mabambantan yanayi, lallai muna buƙatar adalci ga shugabanninmu ga kowane ɓangare da ajewa komai a mahallinsa da ya dace da shi. ‘Yan uwa masu albarka, adalci shine hanyar zaman lafiya, adalci shine hanyar kwanciyar hankali, adalci shine yake hana fitintunu da rigingimu tsakanin mutane. Idan za mu buga misali a cikin waɗannan 'yan kwanaki abin da ke faruwa, wanda ke bibiyar kafafen yaɗa labarai ya ji yadda ake ta gwabza yaƙi tsakanin musulmai da musulmi a ƙasar Sudan. Musulmi yana ɗaukan bindiga ya fuskanci ɗan uwansa musulmi yana cewa la ilaha illallah, shi ma wancan yana cewa la ilaha illallah. Jirage suna jefa mabamai, ana jefa mabamai asibitoci, gidajen mutane, ana ta kashewa mutane. Tarihi ne mai tsawo, amma abin da muke da tsokaci a kai kawai shine in ka bi tarihin, ka bi tarihin, za ka ga cikin abin da ya jefa su a cikin wannan fitina akwai rashin adalci na shugabanni ga wani ɓangare daga cikin mutanen wannan ƙasa. Idan muka dawo nan ƙasar mu ta Najeriya, za mu ga jihohin da ake yawan samun faɗace-faɗace na ƙabilanci, na addini. In muka ɗauki jihar Filato misali, za mu ga lallai akwai zalunci da rashin adalci a tsakanin wasu daga cikin mutane ko daga cikin wasu masu addini da aka ware, aka bambanta su, ba a mu'amala da su kamar yadda ake yi da saura. Idan ka bi matsalolin Najeriya da suka dame ma 'yan shekarun da suka gabata na sace-sace, kashe-kashe, kidnapping da sauransu, in ka bi asalin tarihin matsalar za ka ga shi ma ya samo daga zalunci ko rashin adalci ga wani ɓangare daga cikin mutane. Waɗannan abubuwa yasa nassoshi a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo sun ja kunnen mai mulki akan cewa lallai ya zamo mai adalci, kuma sun bayyana uqubar mai mulkin da ya zamanto cewa ba shi da adalci. Ya zo a cikin hadisin Ubad dan Samit, Sa'ad ibn Ubada, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu wa sallamu alaihi ya ce babu wani mutum da zai mulki mutane 10 Ko sama da haka, sai ya zo ranar lahira a ɗaɗɗaure, ba abun da zai kwance shi sai adalci. Ma min amir asharatin, babu wani shugaba na mutum 10, illa atallaha maglulan yawmal qiyama, sai ya zo wa Allah a ɗaure ranar tashin alƙiyama. Tun asali ma dama ɗaure za a zo da kai. La yutliquhu illa al-adlu, babu abin da zai kwance shi daga wannan ɗaurin sai me? Sai adalci. Allah ya tsare mana imanin, Allah ya samu dace. Ɗan uwa, matsaya ta uku shine abin da yake biyowa bayan rantsuwa shine zaɓi na waɗanda za su dafa wa shugabanni masu aiki. Lallai yana daga cikin siffofi na shugaba da zai nasara ya samu rifqa saliha, mataimaka na gari da za su taimaka masa gurin gudanar da al'umma. Wannan yana da mahimmanci sosai. Idan muka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk da adalcinsa da iya mulkinsa da sanin ya kamatansa da kuma yadda wahayi yake sakkowa daga sama yake dafa masa gurin gudanar da mutane, amma sai da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya masa sahabbai. Wannan sahabban su ne gwamnoninsa, su ne ministocinsa, su ne daraktocinsa, su ne 'yan majalisarsa, su ne masu ba shi shawara. Bayan nan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya umarce shi cewa da ya dinga yin shawara da su. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Ubangiji ya ce da rahmar Ubangiji ne kake taushi a gare su. Walau kunta faddan ghalizan, da ka zama mafadaci, ghalizal qalbi, mai ƙarfin zuciya, mai kaushin hali, lam faddu min hawlik, da sun waɗe sun baka. Amma fa'afu anhum, Ubangiji ya ce kai musu afuwa, wastaghfir lahum, kai musu gafara, sannan washawirhum fil amri, sannan idan lamari ya tashi to kai shawara da su, kai shawara da su sahabban nan. Annabi Muhammad sallallahu wa sallam alaihi sai da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya mai sahabbai, sannan kuma bayan ya bashi sahabban ya bashi umarnin cewa ya zauna da su lafiya, sannan kuma ya yi shawara da su idan lamarin shawara ya taso. Na haka mizanin da ya kamata mai mulki ya amfani da shi wurin zaɓar waɗanda za su dafa masa wurin gudanar da al'amura na mutane, Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana mana shi a cikin Alƙur'ani a cikin ayoyi guda biyu. Aya ta farko, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari akan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam lokacin da yake cewa sarki, ij'alni ala khaza'inil ardi, ka sanya ni in zamo ministan da ke kula da ɓangaren noma da ɓangaren tattalin arziki ko ɓangaren tattalin amfanin ƙasa. Inni hafizun alim, lallai ni ina da sufofi guda biyu. Hafizun, na kasance mai amana ne, alimun, sannan ƙwararre ne a wannan ɓangaren da zaka ɗora na akai. Aya ta biyu, can a isar da Ubangiji subhanahu wataala ya bayar akan ƴaƴan Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam da Annabi Musa, lokacin da ƴar Annabi Musa ta zo ta ce, ya abatista ajirhu, ya babana ka ɗauke shi aiki, inna khaira man ista'jarta alqawiy alamin, domin wani mafi alkhairin wanda zaka ɗauka aiki shine alqawiyyu, wanda zai iya wannan aiki da ka bashi, sannan al'aminu, amintacce. Na haka waɗannan sufofi guda biyu su ne sufofin da ake dubawa wurin zaɓen abokin aiki, wurin zaɓen wanda zai ba da, wanda zai dafa wa shugaba wurin gudanar da al'umma. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa a siyasar shar'iyya ya ce fa innal wilayata laha rukunani, shugabanci ko jagorancin mutane yana da rukuni guda biyu, alquwwa, ƙwarewa, wal amana, da kuma amana. Yace fal quwwatu hiya al qudratu ala ada'i al muhimmati al muwakkalati ilayhi, wato abin da ake nufi da quwwa a cikin ayar shine iyawar wanda aka bawa aiki zai iya wannan aikin, wanda za a bawa wannan ministirin zai iya riƙewa, in kwamishina ne wanda za a ba wannan kwamishinancin zai iya wannan aikin da aka bashi, idan lafiya za a bashi shi ma'aikacin lafiya ne. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine al'amana. Bayan an samu kuwa a samu amana. Amana shine ya zamo shi wanda za a bashi wannan aikin yana da amana gurin riƙe aikin. Amana iri biyu: amana na dukiya al'umma da za ta shiga hannunsa, sannan kuma amana na tsayawa da jajircewa da yin abin da ya kamata. Ana buƙatar waɗannan abubuwa guda biyu. Da haka mai mulki ya guji zaɓar abokin aiki saboda yan uwantaka ko saboda abotaka ko saboda maslaha. Ko da an samu yan uwantaka to ya zamo an haɗa bayan ɗan uwa ne To yana da wannan siffa guda biyu, ya ƙware akan aikin da za a bashi, sannan yana da amana. Bayan aboki ne, to ya zamo a haɗa cewa aboki ne amma yana da siffofin nan guda biyu, ya ƙware akan aikin da za a bashi, sannan kuma yana da amana akan wannan aiki da za a bashi. Umar dan Khattab, wanda ya riga ya shahara da adalci daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa duk wanda ya ba wani mutum matsayi ko ya ba wani mutum wani aiki na al'umma saboda soyayya ko saboda kusanci, bai sa shi wannan aiki ba sai dai wannan kawai, ya ce wannan mutumin ya ha'inci Allah da manzansa da mumunai. Man ista'mala rajulan, wanda ya ba wani mutum muƙami, lima waddatin, saboda soyayya kawai, aw li qarabatin, ko kuma saboda yan uwantaka, ai kanin matata ne, yayan matata ne, dan garinmu ne, dan kabilanmu ne, la yasta'miluhu illa lizalik. Sai da Umar ya ce bai sa shi wannan matsayin ba sai dan wannan kawai. Yace faqad khana Allah wa rasulahu, wannan ya ci amanar Allah da manzansa, wal mu'minin, kuma ya ci amanar mu'minai. Yan uwa, tsokaci na huɗu, wannan namu ne mu sauran talakawa waɗanda ake mulka. Mu faɗa alkhairi akan shugabanninmu, mu faɗa alkhairi akan shugabanninmu. Sau da yawa wata hukumar tun kafin ta zo muke kwashe mata albarka da baki, muke faɗan mummuna magana akan ta. Dama Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya gaya mana, ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Na haka mu yawaita addu'a, mu yawaita faɗa alkhairi, mu yawaita neman alkhairi na duniya da lahira, mu yawaita neman alkhairi da ke cikin waɗannan sababbin shugabanni da za su zo mana. Mu yi masa addu'a ta alkhairi sai mu ga alkhairi. Da haka in mun musu addu'a ta alkhairi sai alkhairi ya bi mu. Idan muka yi musu addu'a ta sharri, to wannan sharrin sai ya bi mu. Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi yana cewa khiyaru a'immatikum, mafi alkhairin shugabanninku, alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, su ne wanda kuna son su suna son ku, wa tusalluna alaihim, kuna musu addu'a, wa yusalluna alaikum, su ma su ne muku addu'a. Wa shiraru a'immatikum, mafi sharrin shugabanninku, alladhina tabghadunahum, wanda kuke ki, wa yabghadunakum, su ma suke kin ku, wa tal'anunahum, kuke tsine musu, wa yal'anunakum, su ma suna tsine muku. Da haka duk lokacin da muke mummuna addu'a ga shugabanni, to wannan addu'a tana dawowa kanmu. Duk lokacin da muke addu'a ta alkhairi gare su, to alkhairin yana dawowa kanmu. Duk lokacin da muke mummunan addu'a ta sharri, to sharrin kanmu yake dawowa. Na sha buga misali a wannan masallaci da albarka, ko lokacin da aka sami matsala ta canji, iyaka rashin ƙarfinka iyaka takurarka. Da haka kai da kafi ƙasa, duk sanda bala'i ya zo kai ya fi damu. Iya ƙarfinka iya yadda ka samu ɗan dama-dama. Na kai na ƙasa kuma kai ne mai mummunan addu'a, kai ne mai addu'ar Allah ya rikito sama, kuma an rikito kai ne a ƙasa, kai ne a ƙasa, kai saman za ta zo ta danne. To mu yi addu'a ta alkhairi ga shugabanninmu, mu yi addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya, mu yi addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya dafa musu, Ubangiji subhanahu wataala ya kama hannunsu, Ubangiji subhanahu wataala ya datar da su, ya ɗora su akan abin da yake daidai. Wannan sati alhazai za su fara tafiya, maniyyata da suka yi niyyar tafiya aikin haji za su fara tashi. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya kai su lafiya ya kuma dawo da su lafiya. An samu hatsari na alhazai da suka taso daga Nasarawa za su taho Abuja domin tashi. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya ba su lafiya. Ba a samu asarar rai ba, amma marasa lafiya daga cikin Ubangiji subhanahu wataala ya ba su lafiya. Alhazai masu tafiya, wasiyar da za mu yi musu shine wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Ayi guziri, mafi alkhairin guziri shine tsoron Allah. Dan haka a kyautata niyya. Aikin haji ibada ce, ba al'ada bace, ba yawon buɗe ido ba ne, ba gargajiya ba ne ba. Ibada ce kamar sallah da ake neman sakamako da shi a gurin Ubangiji subhanahu wataala. A guji abubuwa na riya. Wani tun daga airport zai fara, ga mu za mu hau jirgi, ya turo a Facebook ko ya turo a WhatsApp. Bayan an hau jirgi, ga mu a jirgi mun zauna, nan ma ya ɗauka ya turo. Idan an sauka, ga mu a Jidda. Idan an je, ga mu ga Ka'aba. Wani ma sai ya sa selfie ga Ka'aba, Ya Allah kai mun kaza, ya Allah kai mun kaza, kuma ya tura a Facebook ko ya tura a WhatsApp. To kana roƙon Allah ne ko kuma kana roƙon mutanen WhatsApp? To ayi ƙoƙari a nisanci irin waɗannan abubuwa da za su kai mutum ga lalacewar aiki. Ayi ƙoƙari a nisanci irin waɗannan abubuwa, a kyautata niyya. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ikon saukewa farali lafiya, ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Mu kuma da muke ƙasa, Ubangiji subhanahu wataala ya hore mana abin da za mu je mu sauke farali. Duka musulmai da suke buƙatar Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ikon saukewa aikin haji, Ubangiji subhanahu wataala ya yassare musu, ya sahale musu, ya lauta musu, ya buɗa musu. Ubangiji subhanahu wataala ya wuce mana gaba. Waɗannan masu gida da muke gabatar da wannan ibada, Ubangiji subhanahu wataala ya dafa musu. Mai wannan gida da ya ba mu wannan masallaci, Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa albarka a cikin dukiyarsa. Irin wanda suke taimaka mana taimako mai girma a wannan masallaci, irin su Alhaji Nasiru Girma da sauransu, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sa musu albarka a cikin dukiyoyinsu. Daga cikin abin da ya kawo mana kwanan akwai sabon batara na masallaci da suka lalace, wanda dama shine kawo su. Da ya ga mana da damuwarsu, kafin mu tambaya ya siyo ya kawo. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa albarka a cikin dukiyarsa da dukkan magabaki ɗaya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله منه وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله منه وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ونسألك أن تجعل كل قضاء كل قضاء كل قضاء قضيته لنا خيرا يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.